Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Farki take cewa Mimi yanzu haka wani munafurcin suke shukawa ita da Inna. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Zama Momi ta gyara sannan ta ce aniyar su ta bi su kurwar mu kur naman mu da yara na ɗaci gare shi, manufansu zai ƙara musu wallahi. Momi, wai waye munafiki? Afifa ta tambaya, dan ita tunda suka fara magana bata san suna yi ba, hankalinta na ga game. Dalla ta ki bani waje, wawuya kawai, Fati ta ce. Baki ta murguɗa sannan ta ce ba zan bari ba. Ai ba falon ki ba ne. Tashi Fati ta yi za ta kai mata duka. Ni zan make ki ne in dai ina magana kina samun banzan bakin ki. Bayan Momi Afifa ta ɓoye tana magana ƙasa-ƙasa wanda ban san me take cewa ba. Wallahi Momi ki mata warning. Ke oya wuce ɗaki, Momi ta ce ma Afifa, sai da ta gama harare-hararenta sannan ta bar falon fu. Ku dai ba ku da aiki sai na faɗa, sai ka ce kuna ganin hanjin juna, Momi ta ce tana ƙoƙarin tashi. Tsaki Fati ta ja, juyawa Momi ta yi kana ta ce uban wa kike ma tsaki dan ubanki? Ni ban yi da ke ba, mutum bai da aiki sai zagi da masifa. Momi bata ce komai ba ta wuce. Ɓangaren Abdul Nasir kam yana gama waya da Afra, Hashim ya kalla sannan ya ce Allah taimake ni dai. Dariya Hashim ya kana ya ce please kar ka bani kunya mana. I know you. Kai dai kai ta addu'a, in har alkhairi komai cikinsa zai zo da sauƙi. Allah sa kam, amma kam she have someone else. See you, kana nufin haka za ta yi ta zama kenan saboda za ka zo ka aure ta ko? Yana yadda ka bani labarin ta, irin waɗannan matan sun fi yawan samari. Kallon shi Abdul Nasir ya yi kana ya ce da gaske? To gaskiya wajen Ummi zan je ta bani shawara saboda bana son in rasa ta. Kai ko kunya baka ji zaka je ka samu Ummi da wannan maganar kunya? Ummin nawa zan ji kunya? For what reason ma? Ai ko abba na zan iya zuwa na mishi wannan maganar balantana Ummi. To yaran Ummi, mu je na raka ka neman shawara. Hararan shi Abdul Nasir ya cikin wasa kana suke side ɗin Ummi. Sun shiga da sallama. Zaune suka same ta tana waya, waje suka samu suka zauna har ta gama wayar. Gaishe ta Hashim yayi. Ta amsa cikin sakin fuska, zamanta ta gyara kana ta ce, in ma yunwa kuke ji ku je ku dafa kayan ku don babu wanda zan sa ya muku girki. A'a Ummi, ba wannan ba ne problem ɗin, Hashim ya ce. To menene problem ɗin? Sai da Hashim ya kalli Abdul Nasir sannan ya ce, wannan na rako ki ba shi shawara kan Afra. Shawara kan mene fa? Ummi ta tambaya. Ummi, ni wallahi Afra na da saurayi, Abdulrahman ya ce kaman ƙaramin yaro. To ta ya ka sani? Ko ka taɓa ganin shi ne? No, ban taɓa ganin shi ba, kawai yadda take min magana ne Ummi. Good. Ai sai da nace ka bari ne ma momin su magana, but you said no. Yanzu what do you want me do? Addu'a kawai Ummi. Murmushi ta kana ta ce addu'a ai tun da kuka zo duniya muke yi muku, kuma za mu yi ta yi har mu koma ga Allah. Shi ma wallahi Ummi duk bakin shi na ƙarya ne, dan tana da saurayi har wani tsoro ya ji sai ka ce ba Abdul Nasir ba da na sani ba, Hashim ya ce. Ni ma abin da na gani kenan, abin da ya ce zai yi kenan, amma yanzu ya zo yana wani tunani. Fito mata kawai za ka yi a asalinka babu ƙarya, ka fito mata yadda kake, in har da alkhairi komai zai zo ma cikin sauƙi. Dariya kaɗan Abdul Nasir ya yi kana ya ce zan ba ku mamaki, ka ba kanka dai, cewar Hashim. Zan faɗa wa abban kuma ka samu girlfriend, Ummi ta ce. So kai Abdul Nasir ya yi sannan ya ce Ummi please ki tsaya, ba yanzu ba. To shikenan, Allah tabbatar mana da alkhairi, mu sha bikin samari. Amin, duk suka amsa suna murmushi. Shira suka ɗanyi kaɗan, Hashim yawa Ummi sai da safe suka fito. Har jikin motar shi Abdul Nasir ya rako shi, sai da Hashim ɗin ya shiga mota ya zauna kana ya ce friend, don't worry please, yadda na ma Nusi kawai za ka yi mata. Murmushi Abdul Nasir ya yi kana ya ce okay, duk da aka yi ciki za ka ji. Okay, good night, Allah ba mu alkhairi. Amin, Abdul Nasir ya ce bai bar wajen ba sai daga ya fitar Nasir daga gidan, Hashim daga gidan. Kamar kullum ta gama duk wani aikin da take cikin gida, shirye take cikin black abaya, simple makeup ta yi, amma sai ta yi kyau sosai kamar ka gudu da ita. Kallon ta Afifa ta yi kana ta ce wow, gaskiya anti kin kyau sosai, thank you sweet sister. In kin gama shiryawa mu je. Okay to nan suka tafi wajen Momi, sallama suka yi sai da Momi ta amsa kana suka shiga cikin ɗakin.
Gaishe ta suka yi, ta amsa, nan dai suka yi mata sallama suka miƙe. Afra Momi ta kira sunanta, dawowa ta yi ta zauna, gani Momi. Ki bi direba ya sauke tunda kin gama shiryawa. Okay tam, sai mun dawo. To kawai Momi ta ce, dan Momi ba ta addu'a. Har ta kusa barin falo ta tuno da phone ɗinta da ke ɗakin su jikin caji, komawa ta yi da sauri don ɗaukan wayar. Miss call ta gani duk na Abdul Nasir, sai text da ya turo mata. Cire phone ɗin ta yi a caji ta bar ɗakin cikin sauri. Sai da ta shiga cikin mota ta buɗe message ɗin kamar haka: "Good morning beautiful." Smiling Afra ta yi kana ta sa phone ɗin cikin jaka. Zaune suke dukkaninsu su ukun a cafeteria. Phone ɗin Afra ne ya ringing, ba ta yi picking ba. Husna ce ta kalli Afra kana ta ce, "Baby, ki ɗauka mana, maybe MTN ne," Zara ta ce. Ba wani MTN, tun kafin mu ƙaraso wajen phone ɗin ke ringing. Wulaƙanci ne dai kawai irin namu na mata, Husna ta yi magana tana dariya. Ita dai Afra duk bata tanka musu ba. Call ɗin ne ya ƙara shigowa, sauri Zara ta yi ta jawo phone ɗin, yana gab da tsinkewa ta yi ta ɗauka. "Beautiful, how are you?" Abin da ta ji an ce kenan, sai da ta kalla Afra kana ta ce, "Hmm, ba ita ba ce, but ka kira an jima kaɗan," Zara ta ce. Murmushi Abdul Nasir ya kana ya ce, "Okay, thank you," ya katse kiran. Kallon ta Zara ta yi kana ta ce, "Baby, wai waye ne? Ni dai na sani tunda na ga bata son ɗaukan wayar, na san wulaƙanci ne kawai. Dan kina da wani Suleiman sai aka ce ki yi ma kowa wulaƙanci, ko kuwa shi Suleiman ɗin an sa muku rana ne? Ni na tsani wulaƙanci wallahi," Husna ta ce, ta ƙarasa magana tana jin tsaki. Baki san reason ɗinta ba, Zara ta ce. Babu wani reason, yanzu mu in brothers ɗinmu suka je suna son wasu ‘'yan mata ana yi musu wulaƙanci, za ku ji daɗi? Ko ma dai menene, ya kamata ta ji me zai ce, in bai yi mata ba ta yi mai explaining yadda zai gane. A kuma gaskiya ne. Su baby, ki magana kin yi shiru. A jiya zuciya Afra ta tsaye kana ta ce, wai fa shi so yake mu haɗu, kuma ni ban san me zan ce mai ba. Beside ma ina da wanda nake so ya duk kun sani. Ya matsa fuska Husna ta kana ta ce, dan kina da saurayi sai me, an kawo gaisuwa ne ko an sa rana? Oh my God, ina ganin drama a wajen nan. Ke Husna da kike ta hura hanci, menene naki? Ko dai yayanki ne? Zara ta yi magana tana dariya. Ba ki da kai, in brother na ne ai kama haka zaki ji daɗi. Kawai ya kamata ta ji dai me zai ce ne. Haka ne, ya kamata ki bashi chance. Yanzu ku yi magana ki ji me zai ce. In bai miki ba sai ki yi mai magana cikin nutsuwa, amma irin haka duk babu kyau. Kuma ke kanki kin sani. To shikenan. Amma ina za mu haɗu? Dan ni ban son ya zo gidanmu gaskiya. Zaro ido Husna ta yi sannan ta ce, wai duk kan Suleiman kike wani abu? Hararta Afra ta yi sannan ta ce, to ina ruwanki? Da ruwana har da tsakina ma. Dariya Zara ta yi ta yi. Ana cikin haka call ɗin ya ƙara shigowa, sai da Afra ta kalle su kana ta ƙara waya a kunnenta. Daga can ɓangaren Abdul Nasir ya ce, "Beautiful, kina lafiya?" Alhamdulillah, Afra ta ce, masha Allah. Ki yi haƙuri na kira kina makaranta. No, ba komai. Murmushi ya kana ya ce, when za mu haɗu? Ko har yanzu baki sani ba? Yayi magana cikin sanyin murya. Kallon su Zara ta yi kana ta ce, kun ji wai yaushe za mu haɗu? Ta ce a hankali yadda ba zai ji ba. Ki ce yau, Husna ta ce, sai da ta yi gyaran murya sannan ta ce, yau yayi? Gyara kwanciyar shi yayi sannan ya ce, sosai. To ina wuni? To a ina, a wani time? Kallon sa Husna ta yi ta faɗa masa abin da yake ya ce a hankali. Ki ce gidanmu, Zara ta ce, hmm. Gidan safaran ɗina a Marafa. Okay, wani time? In mun tashi daga makaranta zan kira ka. Okay, thank you so much princess. Bari na barki zuwa anjima. Okay, tace tana katse kiran. Ko ke fa dan Allah, Husna ta ce tana kai meat pie bakinta. Dalla ni ki bar ni Zara, yanzu gidanku za mu? Kina ganin mama ba za ta yi magana ba? Ke kar ki damu, ina mata explaining shikenan. Allah dai ya kai mu, nima sai na ga Abdul Nasir ɗan, Husna ta yi magana tana yi ma Afra dariya. Ke dai kika sani, Afra ta ce. Abdul Nasir kam yana gama waya da Afra sai ɗin Ummi ya wuce a falo ya gansu tare da zaune ita da abbansu. Ƙara gaida sai ya kana ya zauna yana dariya. Ikon Allah son. Kai kaɗai kana dariya, Abba ya ce. Murmushi Abdul Nasir ya yi mai kyau sannan ya ce, ai dole ne. Zama Abba ya gyara kana ya ce, faɗa min na ji. Duk dai ba za mu wuce kan Afra ba, Ummi ta ce. Waye ita? Abba ya tambaya. Girlfriend ɗin shi ce. Murmushi mai kyau Daddy ya yi kana ya ce, masha Allahu. Yaron nawa ya girma har ya fara neman aure, madalla. Kun sasanta kenan. Eh to yau dai za mu fara haɗuwa, yayi magana yana sosa kai. A'a, dole kai ta dariya. Kai kaɗai kuwa, Ummi ta ce. Murmushi Abdul Nasir ya yi. To Allah tabbatar da alkhairi ya sa a yi da mu. Ya kuma ba da sa'a. Amin amin abban mu. Yawwa. Allah muku albarka ku duka. Amin Abba. Ka je bedroom ɗina ka ɗauki 30K kaɗan. Ta siya masa surukar tawa chocolate. Abba ya ce yana dariya. To Allah ya saka da alkhairi. Amin, je ka yi shiri da kyau, Ummi ta ce. Fita yayi side ɗin yana murmushi yana ƙara jin son iyayen shi a ran shi. Babu ruwan su, yaran su kamar abokansu suke.
Shirye yake cikin milk colour shadda, ɗinkin irin na wayayyu samari da ake ji da kansu. Kasancewar baƙi ne sai kalan kayan yayi masa kyau sosai. Kaɗin motar Ummi ya ɗauka yayi gaba, Ummi na bin shi da addu'a, murmushi yake yana amsawa ya fice. Sai da ya tsaya a wani supermarket ya siya mata uban chocolate da kayan kwaɗayi irin iri-iri, sannan ya ɗauki kayan sai Marafa. Su Afra kan bayan sun tashi a school gidansu Zara suka yi tare da Anafep, sai Husna sai ƙara ƙarfafa ma Afra take yi. Wai ke hala da kin san Abdul Nasir ɗin ne sai wani zuga ni kike yi akan shi, Zara ta ce. Da rarsa sai Husna ta kana ta ce ina fa, kawai dai ina son shi da ƙawata ne. Har ta Afra sannan ta ce kila ma ƴan uwa ne, wa ya sani. Za dai mu gani ƴan uwa ne in kika aure shi. Haka dai Husna ta tsokanar ta Afra har suka iso gida. Da Salma duk suka shiga a falo suka tadda mama da sista ɗin Zara, Khadija da Zizi. Gaishe ta duk suka yi, ta amsa cikin sakin fuska. Ya karatu mama ta tambaye su, alhamdulillah suka ce. Masha Allahu. Yau nan za a yi min wuni kenan. To a gaskiya Zara ta ce. Kallonta mama ta yi kana ta ce ban gane me kike nufi. Mama saurayin Afra ne zai zo ta nan, shi yasa muka zo. Oh madalla. Allah ya kawo shi lafiya, sai ku je ku shirya ɗin kafin ya zo ko? Tashi suka yi da kansu suka yi bedroom ɗin Zara. Zama suka yi bakin gado yayin da Zara ta shiga toilet. Bayan ta fito Afra ta kalla kana ta ce baby ki yi wanka, ni dan Allah kar ku dame ni. Kuma kun ishe ni daga jin mutum ya ce zai zo. Ba zan yi ba, ta karasa magana tana kwanciya. Haba baby, ni fa ban ce ki kwalliya ba, wanka kawai na ce. Haka wasu da Zara suka yi ta lallamanta sannan ta yi wanka. Wani black abaya Zara ta ba ta sa, aiko kamar dan ita ta yi kyau sosai. Husna da Zara sai yaba kyawun da ta yi suke, ita dai ta yi banza da su. Ta kuma shirya babu daɗewa Abdul Nasir ya kira yana cewa Zara ta yi mai kwatance. To baby Allah tsare, Husna ta ce tana dariya. Dalla ne ku tashi ku raka ni. Babu yadda suka iya, haka nan suka fito don raka ta. Yana cikin mota yana ganin fitowarsu, shi ma ya fito a hankali. Afra ta ɗago beautiful eyes ɗin ta kalle shi. Baƙi ne amma ba sosai ba, yana da tsawo don ya fita sosai, fuskan shi ta sha gyara iri-iri na samari masu ji da gayu da kuma naira. Gaskiya Abdul Nasir ya fi Suleiman kyau sosai, sai Suleiman ya fi shi haske. Sai da ta matso kusa da ta ga lafiyayyen dimple ɗin shi wanda ko ita bata samu kamar shi ba. Ga wani irin eyes da yake da su, komai dai masha Allahu. Murmushi yake ta yi, ita ma shi ɗin take yi. Gaisuwa suka yi da Husna da Zara cikin sakin fuska kamar ya daɗe da sanin su. Haka suka rako su har falo saukar baƙi sannan suka ba su waje. Drink Afra ta kawo mai kana suka ƙara gaisawa, ya amsa yana kallon ta ba tare da ya ce ya sha ko ya ci wani abu, ya shiga yin magana yana cewa kamar yadda na faɗa miki, sunana Abdulnasir Abdullahi Yalwa, mu biyu ne wajen iyayenmu, ni da sista na Humaira. I think age mate ɗinki ce ma, tana ABU Zaria inda take karantar mass communication. Ni kam na gama digiri na ne a Ghana, sai na koma Turkey ina masters yanzu. Na dawo hutu but kwanan nan zan koma. Masha Allah, Allah ya taimaka, Afra ta ce amin ya amsa. Afra ya kira sunanta, kallon shi ta yi ba tare da ta amsa ba. Shi ma shiru ya kana ya ce na ganki ina so kuma da aure. Ba da wasa na zo ba, ko Allah ya sani, har Ummi da Abba duk sun sani ina so kafin na koma mu daidaita kanmu sosai, in ya so da na dawo manya su shiga ciki. Amma ya kika gani? Tun da ya fara magana ta shiru bata ce komai ba. Bata kuma niyyar yin magana ba, wasa kawai take da hannunta. Afra ki amsa min, in kina da wanda zaki aura sai ki faɗa min. Allah tabbatar mana da alkhairi, ta ce amin amin wife, thank you so much, thank you very very much. Haka ya ringa faɗa mata yana dariya a hankali. Sai a lokacin Afra ta san abin da ta ce ma'ana ta amince kenan. Haushin kan da ta fara ji wani sa'in na zuciyarta ne ya ce yaron yana da kwarjini. Ba za ki iya cewa ba ki son shi ba, to ina laifin wanda ya ce yana son ka? Ai a wuce komai a wajenka, yi addu'a kawai Allah ya tabbatar da alkhairi don Allah zai zaɓa miki abin da ya fi alkhairi cikin su. Zuciyarta ta ji ta yi wani sanyi, kallon shi ta yi kana ta ce zan tafi. Tashi shi ma ya kallon kayan da ta kawo mai ta yi sannan ta ce baka sha komai ba. Kar ki damu beautiful, akwai next time ai insha Allah. Bata ce komai ba suka fita. Har jikin mota ta rako shi, sai da ya tashi ya ga ledojin da ya yi mata siyayya. Oh, ga saƙon Abba ya ce na kawo miki. Kallon ledojin ta yi kana ta ce ka bar su, na gode. Ba ni ne na baki ba. Sai da yayi ta bata haƙuri sannan ta amsa game da yin godiya ta yi gida, sai da ya ga shigarta sannan ya ja mota. A gidan kam ganin lokacin da Afra ta saba dawowa ya wuce ya sa mami ta yi ta masifa. Wannan wani irin jaraban karatu ne a tafi tun safe amma har yanzu ko alamar dawowar mutum babu.
Wai ke Momi, to me za ta miki in ta dawo? Ba sai ta yi ta zama a school ɗin ba, ita ta sani, in ji Farti. Girki da nake so a yi, ke za ki yi? Ta sani sarai na ce za ta yi girki yau, shine ta yi zamanta. To ubanta zan ci a ai za ta dawo gidan. Dan ta ga kina damuwa da girkinta ne yasa take hakan. Ki aika kawai wani restaurant a siyo miki. Girkinta na banza da wofi, girkin banza, abincin kam zan siya ba zan siya ba tunda ina da duk wani kayan girki, sai ta yi dan ubanta, Momi tace tana hura hanci da baki. Momi, ni na tafi gidan su Asiya, Fati tace tana gyara mayafin da ke kanta. Babu gidan su Asiyan da zaki, baki da aiki sai yawo, bari daɗin ku ya dawo zan faɗa mai na gaji da halinki. Ni fa Momi sai na je dan na riga na yi mata waya kuma tana jira na. Na ce ba za ki ba ko? Ni fa Momi ba ni na sa ranki yayi zafi ba. Kawai ki bari Afra ta dawo sai ki mata, sai na dawo, ta ƙarasa magana tana barin falon. Da ido Momi ta bi ta har ta fita, tsaki ta ja, Allah kaɗai ya san kalan hukuncin da za ta ma Afra in ta dawo.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.